Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kada dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nura tashi ya zaune ya kira direban sa ya shigo falon cikin sauri tare da toshe hancinsa saboda zarnin da ke tashi a falon. Yallaɓai, gani. Yauwa, ga waya ta iPhone 7 ce, ban daɗe da siyan ta ba. Ka je Makarfi Plaza ka sayar min da ita. Na tabbatar za ta yi kuɗi. Sai ka siya min ‘'yar ƙaramar waya ta 10,000. Sannan ka kawo min sauran kuɗin, ina so gobe zan je asibiti. To Allah ya kai mu ya kuma baka lafiya. Amma sayar da ita haka ba zai zama matsala ba? In akwai kwalinta sai ka bani na tafi da shi. Kuma ka yi tunani, je ka ɗakina ka duba bedside drawer, kwalinta na gurin. Direba ya wuce yana toshe hancinsa, ya je ya ɗauko kwalin wayar ya nufi kasuwar Central. Ya samu sa'a an siya da mutunci, ya siyo mishi wayar 8,000 Android Gionee second hand. Aka ba shi wayar da sauran kuɗin, Nura ya ba shi 2,000. Direba ya amsa yana godiya ya wuce da nufin da safe zai zo ya samo mishi napep su je asibiti. Yau Monday, Dr. Bilal yana zaune bisa lallausar kujera, ya kwanta bayansa yana juyi hankalinsa kwance. Tun da ya samu nasarar amfani da maganin da Boka Tsatsibu ya bashi, ya samu babban muƙami a cikin asibiti. Aka mai da shi kan kujerar Fadila, ya dawo ofis ɗinta. Komai da yake nema ya samu, yana cin duniyarsa da tsinke. Duk wani mai buƙatar a yi mishi wani aiki akan kashe wani mara lafiya ko a ƙara haukata shi, in har ya zo wurin Dr. Bilal, to sai ya samu biyan buƙata in dai zai saki kuɗi. Dr. Bilal ya kafa dabdalar zalunci da mugunta a ofishinsa, ta haka ne yake samun manyan kuɗi na shigo masa hankalin shi kwance, ko salary ɗinsa bai damu da shi ba. Ya sauya mota, har gida ya siya a nan Abuja. Harka kuma da matan banza sai abin da ya gaba. Ya cire kansa daga tawagar su Dr. Nazir, a cewarsa ya wuce matsayin da zai yi mu'amala da su, sai dai darakta. Bilal bai da abokin hira sai darakta, hatta wasu hidimomi na asibiti da shi da darakta shi yake shawara, baya bin ta kan MD. Wannan abu ya ɓata ran MD sosai da sauran likitocin asibitin. Dr. Bilal bai wani ƙware sosai a aiki ba, amma yanzu duk wani abu in ya taso shine zai yi handling. Ya watsar da Nurse Maryam domin ya gama yayinta, yanzu idonsa yana kan Sa'a wacce yake burin ya aura. Sai dai ita ba ta kula shi saboda ta san shi mutum ne mayaudari, sannan tana jin haushinsa akan makircin da ya wa Dr. Fadila. Ganin ya matsa mata sai ta fara kula shi don ta yi amfani da wannan damar ko za ta samu nasarar tona mishi asiri akan abin da ya wa Dr. Fadila, ta zama ita ce babban nurse ɗin da take gefensa a ɓangaren aiki. Hakan ya tunzura Nurse Maryam sosai ta shiga faɗan maganganu a kansa. Sai dai duk abin da ta faɗa babu amfani saboda duk gani suke tsabar kishi ne yasa ta yi hakan da kuma haushin Dr. Bilal akan ya rabu da ita. Hakan yasa ta ɗauki ɗamarar shirya mishi makirci don ta tona mishi asiri. Maryam ta soma haɗa masa tuggu a duk lokacin da ya duba mara lafiya, sai ta je ta amshi aikin a hannun Nurse Sa'a ta ce za ta taya ta. Nurse Sa'a ta gane munafuncin Maryam sai ta dinga bata ba tare da ta musa ba, don tana ganin ta haka ne asirin Dr. Bilal zai fi tonuwa da wuri. Nurse Maryam sai ta soma yi wa marasa lafiya wrong treatment, tana sauya maganin da wasu ko ta ba su overdose yanda zai ba su matsala. Duk da wannan makircin da ta ƙulla bai yi mata wani aiki ba, domin da patient sun dawo sai ya sake musu wani maganin. Duk da yana mamakin hakan amma bai kawo komai a ransa ba. Ya yi tunanin akan matsalar daga pharmacy ne saboda wasu lokutan mutane na yi musu yawa, bai wuce mistake suke yi ba, a haka yake barin maganar. Maryam ganin bata samu nasara ba sai ta sauya salon taku, ta siyi ƙaramar waya sabuwa. Kullum in ta zo asibiti da safe sai ta je ta bayan windon ofishin Dr. Bilal, sai ta danna wurin record ta ajiye wayar a gun ta tafi, yanda za ta yi recording ɗin maganarsa da marasa lafiya. Ko ƙila Allah zai sa wata rana a samu masu kawo masa aikin mugunta su tattauna ta samu abin yaɗawa. Sai in za ta wuce gida sai ta biya ta bayan windon ta ɗauki wayarta. In ta isa gida ta zauna ta saurari maganar su. Sai dai har zuwa tsawon lokacin da ta ɗauka tana haka Babu wanda yake kula da ita sai Sa'a, kuma har yau bata ci karo da abin da take buƙata ba. Duk da wasu sun sha zuwa da nufin a ƙara haukata musu wasu, sai dai wannan ba su ishe ta evidence ba, sai ta ci gaba da ajiye su har ta gama haɗa bayananta duka. Yau kan ta tashi da soyayyar Bilal ta motsa mata, ta nufi ofishinsa ko za su daidaita. Sai dai kash, ko da ta isa babu nasara don zage ta ya tas. Tana tsaye a gaban tebul ɗinsa tana mishi wani irin kallo. Amma da Bilal, ka ci amana ta butuli kawai. Wato saboda ka gama cin moriyar gangata shine zaka yada ni. Kar ka manta da taimako na ka samu wannan kujera ta Darta Fadila har kake zaune cikin ofishinta a matsayinta. Ka saurare ni nan da wani lokacin sai na gwada maka a ƙarshen makirci. Ni da kai mu zuba shege ka fasa. Tsaki ya ja da alamar ya ce, da alamar kin soma hauka ko? To bari ki ji ni in gaya miki, ba zan taɓa auren ki ba domin kin gama zubar da mutuncinki a wajena. Kazama da ke kucaka banda jaraba irin tawa ai na fi ƙarfin ki. Yanzu ne nake da na sanin hulɗa da ke. Kuma wallahi in baki fita hanya ta ba sai na sanya an kore ki. Maza ki bace min da gani, wuya kawai. Wani irin tukukin bakin ciki ya tsaya mata a wuya, ta kasa furta komai sai huci take kamar damusa. Hawayen nadama ya sauka a kuncinta. Ta tabbatar cewa ta yi wa rayuwarta gibi. Yau ta kuma shaida cewa wani namijin ba ɗan goyo ba ne. Tsantsan nadama ya mamaye zuciyarta tana kaito da irin abin da ta aikata wa kanta da ta Fadila. Haka ta girgiza kai ta fice tana share hawaye ba tare da ta ce mishi komai ba. Shi kuma ya bi ta da dogon tsaki tare da harara yana zaginta a zuciya. Maryam tana fita ta ce ta bayan ofishinsa ta ajiye wayar rikodin ɗinta a windo ta wuce cikin asibiti tana kukan zuci. Kasantuwar lokacin damuna ce babu yawan marasa lafiya, da haka da Bilal ya bar wa sauran likitocin aikin da su duba marasa lafiya, shi zai ɗan huta. Ba su da yadda za su yi, haka suka ci amsa mishi. Abokin da Bilal ya shigo ofis ɗin, Bilal ya miƙe yana dariya. Da kyau Babs, ɗan London, kai ne a ƙasar mu? Babangida ya miƙa mishi hannu suka gaisa, suka zauna. Mutumi na, kai dai bari kawai. Wani abu ya dawo da ni, ka san alhajin mu ya baza lahira tun kusan shekara guda. Amma sauƙin raba mana gado, shegiyar matarsa ta ƙi sakar mana komai. Ka san momin mu ta daɗe da rasuwa. Haka ne, Allah ya ji kansu. To yanzu ya za a yi da ita? Abin da ya kawo ni gunka kenan. So nake a kashe ta kowa ya huta. Ka san tana amsar magani a nan saboda matsalar ciwon kai da take fama da shi. To so nake a sauya mata magani yanda za ta mutu cikin salama ba tare da zargin komai ba. Shegen nawan, ashe kana nan da muguntarka. Babs, ka san aiki na na kuɗi ne fa, ko da kuwa da sanayya. In dai da kuɗi to za ka samu biyan buƙata don ni ka san ba ni da sabo. Ɗan iskan gari, na sani fa baka da kirki kan kuɗi. In dai wannan ne baka da matsala, zan baka miliyan 3. Wow, lallai za ka ga aiki da cikawa. Ka san ni ba ni da wasa, in dai na sa abu a gabana to fa sai na yi nasara a kansa. Shege ɗan gidan Shatu, wai ina labarin da ta Fadilarka? Tana nan kuwa? Wata dariya yayi ya ce, tana nan, amma na mata tsiya ta bar nan saboda ta ki bani haɗin kai dan ta ga ta fi ni matsayi. Yanzu ma a ofis ɗinta nake aiki, shi yasa da ka zo na ce ka shigo nan dan na sauya wancan ofis ɗin da ka sani. Amma baka da mutunci Bilal, to ban labarin wani makirci ka shirya mata dan na san ka da iya tuggu kamar mace. Dr. Bilal ya kwashe da dariya ya shiga bashi labarin duk makircin da ya kulla mata har da asirin da ya yi wa darakto a lokacin duk ya faɗa masa. Da kuma zuwa wurin boka Tsatsubu da ya yi na samun kujerar Fadila. Babs abokin Bilal ne na kud da kud, ba sa ɓoye wa juna komai na sirrinsu domin halinsu guda. Bilal abu guda ya ɓoye masa na zuwansa Kaduna wanda suka so yi wa Fadila fyaɗe. Hakanan ya ji ba zai iya faɗa masa ba saboda baya son ya tuno da ta'asar da suka yi. Kuma ya cire kansa a sabgar Nura, hatta zuwa wurin bokan da suka je tare da Nura bai faɗa wa Babs ba. Bai faɗa wa Babs ba. Lalle abokina, kai ƙarshen mugu ne. To ni ma za ka raka ni wurin wannan bokan dan ina da buƙatu da yawa, amma sai ka fara gama min da wannan matar. Kar ka ji komai. Aikin ka sha yanzu ne magani yanzu. Wai Babs, yaushe za ka yi aure ne? Sai ranar da 'yan mata suka ƙare sai na auri zaurawa huɗu. Wala baka da mutunci. Sai suka kwashe da dariya suka ci gaba da hira. Sai gabanin sallah azahar kana suka fito tare Suka tafi masallaci. Daga nan suka wuce restaurant don su ci abinci. Fitarsa a mota akan idon Maryam, da sauri ta fita ta nufi bayan ofishin Dr. Bilal. Akan idon sa'a Maryam ta wuce, ita ma ta bi bayanta. Maryam tana isa ta kai hannu ta ciro wayar a window. Daidai zuwan sa'a ta ji motsinta a bayanta, ta juyo da sauri, suka yi ido huɗu tare da kallon kallo. "Maryam, wani makirci kike kullawa ne?" cewar Sa'a. "Kamar ya malama? Ki fita daga sabgata kawai. Kawai daga na zo duba caja na ko ɗazu na barta a ciki shine zaki wani biyo ni kina tuhuma ta?" Ta ƙarasa tana mata kallon uku saura kwata. Maryam kenan. In kin samu ko kika yi ni kwana ne domin tuni dan harbo jirgin ki. Allah ya baki sa'a. Amin amin. Kin gama samun idan na to na fi ƙarfin ki. Ta ja tsaki ta wuce tana ƙananun magana. Sa'a ta bi bayanta da kallo tana dariya ciki ciki. Mugu shi ya san makwancin mugu. Wannan drama abu ne mai kyau. Dr. Bilal, kai ma ka gamu da makircin Maryam. Allah ya sa ki tona ramin da kuka binne ke da shi. Ta ce a ranta, kana ta wuce asibitin. Sai misalin ƙarfe 5 Maryam ta bar asibitin ta isa gida. Wanka kawai ta yi, ta sanya doguwar riga buba ta atamfa, ta haye bisa gadonta tare da jona earpiece a wayarta, ta makale a kunne tana sauraron hirar su Bilal. Wani irin miƙewa ta yi da ƙarfinta ta soma tsalle. Yau ko ba komai burinta ya cika akan abin da ta jima tana nema. Yau gashi ta samu. Nan take ta goge sauran audiyon da ta ɗauka a baya. Ta zauna ta ɗauko wata jaka, ta ciro 'yar ƙaramar waya Tecno Android, ta sanya sabon SIM da ta siya. Ta cire memory card ɗin ƙaramar wayar da ta yi recording, ta sanya a wayar Tecno, ta kunna ta. Nan take ta loda katin 1000 tare da siyan SIM data na MTN. Ta je Play Store ta yi installing ɗin WhatsApp. Ta shiga ta yi creating ɗin komai. Bata sanya hoto ba, sannan bata rubuta suna ba. Ta sanya emoji masu dariya guda biyu da hoton heart guda ɗaya a madadin sunanta. Sai ta kashe data. Ta ɗauko ainihin babbar wayarta ta shiga loda lambobin mutanen asibitinsu a wayar Tecno. Duk wanda take son tura saƙon audio ɗin nan, ta yi saving number sa. Ta koma ta kunna datar Tecno ɗin, ta shiga WhatsApp. Nan take numbers ɗin da ta yi saving suka fito a cikin contact ɗinta. Ta rubuta wani takaitaccen magana. "An yi walƙiya a yau, asirin ɗaya daga cikin manyan likitocin asibitin ku ya toni. Saurari wannan audiyon don ku ji hirarsa da wani abokinsa da ya ziyarce shi. Za ku ji abun ban mamaki mai ƙunshe da tarin al'ajabi. Lallai a gaggauta ɗaukar mataki a kansa don gujewa ɓacin sunan asibitin ku. In ba haka ba ina gab da fallasa audiyon nan ga sauran al'umma." Sai ta fara tura darakta magana tare da audio ɗin, sannan ta yi marking ta tura wa sauran MD, likitoci banda da Bilal da kuma Sa'a. Sai da ta tabbatar duk sun shiga, kasantuwar kusan dukkansu datar su a buɗe take. Duk maki 2 ya nuna sai ta sauka ta kashe datar. Gaba ta kashe wayar ma gabaki ɗaya, ta gyara kwanciyarta tana wani shi'umin murmushi. Darakta yana zaune a falon gidansa yana duba jarida, jin ƙarar saƙo daga WhatsApp yana ta shigowa sai ya ajiye jarida ya ɗauki wayar tare da duba saƙonnin da suka shigo masa. Ganin baƙuwar namba ya sa ya ƙi buɗewa, sai da ya gama karanta saƙonnin mutane tas, wasu ya ba da reply, wasu kuma ya shiru. Kamar zai ajiye wayar sai kuma ya yanke shawarar shiga baƙuwar lambar da aka turo mishi saƙo. Ya karanta rubutun sama sai ya danna audio, ya gama loading ya sa play. Nan take hirar da ta Bilal da abokinsa ta bayyana tiryan tiryan. Gumi ne ya shiga ketowar darakta, hantar cikinsa ta kaɗa. Tabbas muryar Bilal ne ba wani ba. Ya yi matuƙar tsorata sosai. A zabure ya miƙe ya shiga kai komo a falonsa, tashin hankali ya cika masa zuciya kar wannan audiyon ya shiga duniya. Nan take ya shiga binciken layin da aka turo saƙon, ya ji a kashe kuma bai da ita a contact ɗinsa. Asali ma an yi mata rijista da wani irin suna. Alamun irin SIM card ɗin hanya ɗin nan ne da ake siyarwa mai rijista. Yana cikin wannan tunani MD ya kira shi, da sauri ya ɗauka ya kara a kunne. Zancen kenan da yake gudun ya fita. Sun tattauna sosai kan audiyon, suna waya call waiting na shigowa na sauran likitoci. Nan take darakta ya haɗa su a conference call. Ya ji ta bakin su. Duk bayanin su iri ɗaya ne cewa sun samu saƙon audio. A haka suka daɗe suna tattaunawa, daga ƙarshe suka shirya meeting na gaggawa gobe in Allah ya kai mu. Sannan sun ɓoye maganar Ga Bilal har sai zuwa goben. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.